الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، يا أخوة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gabatar da gaisuwar musulunci kuma, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba kowane yammacin Litinin mukan haɗu wannan masallaci na Abu Huraira domin mu yi bitar littafin Bulugul Marami na Ibn Hajar al-Asqalani. Yau ma wannan yammacin na 28 ga watan 4, watan Rabi'u Sani, shekarar musulunci tun daga hijira daga Makka zuwa Madina zuwa yau shekara 1442, wanda ya yi muwafaka da yammacin 14 ga watan 12, miladiya 2020, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka saba, za mu dasa karatunmu na yau akan na satin da ya gabata. Satin da ya gabata mu yi karatu cikin babin da ya shafi abubuwa guda uku: babin rukusati fil araya, fi bai'il araya wa bai'il usuli was simar. Kuma Allah ya kaddara mun kai ƙarshen sa. Yau kuma za mu tashi babi na biyar, amma kuma aka ce aka yi jam'insa a bawabu salami wal qardi war rahan, babubukan da suka shafi matsaloli uku. Assalamu, cinikin da ake ce ma assalam, wani ciniki mai kama da rance, mai kama da sattu. Yana iya ɗauka a ce mai rance kai tsaye, yana iya ɗauka a ce mai sattu. To shi babin nan zai karantar da mu, wanda yanzu wannan abu yana aukuwa cikinmu sosai. Wal qardi, da kuma abin da ya shafi rance. Wannan duka wasu malumma sun haɗa su suka ce duk guda ne, kamar yadda mai Itihaful Kiram ya faɗa, ya ce abwabu salami, ya ce asalamu bi fatahataini huwa salafu. Ya ce gaskiya al'amari shine rance, wazanan wa ma'anan, wazanin kalmomin su guda ne kuma ma'anar su guda. Ya ce wakila asalamu lugatu ahlul Iraq, mutanen Iraki suna ke cewa ka amfani da kalima ta assalamu. Ya ce wasalafu, shi kuma kalimar rance kuma ita ko lugatu ahlul Hijaz, shi kuma mutanen Hijaz suka yi. Kun ga kamar yadda muke da Kanawa, muna samun bambancin wasu kalimomi. Hausa ta muka yi gaba ɗaya, kamar yadda muka samu ga zage-zage area gehen Kaduna, Zaria da makamantansu, sai ku ji Hausanmu tana sabawa. Kai nan ma yanzu tsakanin wanga yanki da Gimbanawa sai ka ji muna samun bambancin yan kalimomi haka, bigike, hayike, karbike da sauransu. Duk ba sai mun sa wannan ba, amshi muka cewa duk ma'ana guda ko, amma sai ka ce karbike shi ko bugike shi. Ina fatar an gato wannan lahaja ce kawai aka ce an bambanci. Ya ce assalamu huwa an tuliya zahaban. Abinda ake nufi da cinikin salam, wanda nace yayi kama da rance ko sattu. An dai san sattu ko? Eh, sattu, sako, sako, sattu daban, sako daban. Awo.
Wasu na cewa
In ka ce in, eh?
Wasu na cewa sattu sako ke.
Duk guda na ko? To guda ne, to shi kenan da Hausa ta yarda. Sattu yana iya ɗaukar ma'anar abin ga sako, kuma shi ne sako ma. Ina fatar an gane. To shi ne ya ce wannan kalima huwa an tudiya zahaban aw fiddatan fi sil'atin ma'lumatin, ka ba da kuɗi zinariya ko azurfa ko dola ko abin ga saifa ko kuɗin Najeriya.
An gane, ka buƙata wata haja sananna ila amadin ma'alumin, zuwa wani zango sananne. Shi ake ce masalam, wanda kamar shi muke ce masattugo. Ka ba da kuɗin ka ce don Allah wani zuwa ƙarshen wata in za ka dawo da Lagos ka taho mini da shadda mai shinkafa dila 4, sai ka ɗauki kuɗi ka bashi. Rana kaza ga watan kaza, kusan ƙarshen watan Sha'abana ni ka son wannan shadda ta taho mini, ko kuma ka yi shattun shinkafa ko wani makamancin su, amma ga kuɗi ka bashi. Ko kuma wani don Allah tun noma zan yi na abin ga ƙarshen watan ga ina son takin zamani, yuriya, taki abin ga guda, buhu guda ko kuma a ce ton guda. Sai ka kawo kuɗi nawa za ka abin ga, sai ce na bar maka shi dubu shidda shidda, zan kawo maka shi ƙarshen watan ga. Kaga dai abin yayi kama da wato sattu ko don ya karɓi kuɗi, amma kai abin da kuka yi sharaɗi sai ƙarshen wata zai kawo ba. To shine ya ce haka maluma suka ce shine a ba da dukiya ta zinariya ko azurma, na a ba da kuɗi ga buƙatar wata haja wadda za a bari, wadda za a yanka ma lokacin da za a kawo ta. Fa ka annaka qad aslamta samana, kamar dai yanzu kai ka mika kuɗi ila sahibi sil'a, zuwa ga ma'abuci wannan haja, wa sallamtahu ilaihi, ka sallama kuɗi zuwa gare shi. Wannan ya ce wannan haka maluma suka ya ce fa samanul mu'ajjalu, kuɗin da aka basuwa yanzu yanzu, yusamma ra'asal mal, ana ce mashi kan dukiya. Yace wasilatu wal mabi'ul mu'ajjalu, shi kuma hajar da aka yanke ma hukuncin rana kaza ga watan kaza ne kaso. Yace shi kuma ana ce mai almusallamu fihi, abin da aka yi aike a kansa. Wa mu'udi samani, wanda ya ba da kuɗin na shi ana ce mai rabbus salam, ma'abuci sattu. Wa sahibul mabi almusallamu ilayhi, wanda adda haja shi ko wanda aka yi sako zuwa gare shi. Malai ya ce amma wal qiyasu ya aba an jawazi hazal aqali, amma in aka yi kiyasi ga abin da aka hana can inda muka hito, ya ce to yana hana halaccin wanga kasuwanci. An baka kuɗi ni ban ga komi ba, ka kun san can an hana bai ulgarari yadan biyadin na an ka ce ga kuɗi na in canji na, ga kuɗi na in aje sefa ka bani dola, ga kuɗi na kuɗin Najeriya ka bani sefa, ba haka ka'ida ba inda muka hito. To shikenan kaga an hana shi da shi da abin da ya shafi muzabana, kaɗan sai dan ma mutum abin da yake wato mara inganci da abin da an tabbatar da inganci ne na bara na ya nina. Ya ce to kiyasi yakan ki tabbatar da wannan. To amma wani lokaci ana cewa la kiyasa ma'an nassi, ai ko in ga nassi ba a magana kiyasi. Ya ce don haka li'annahu dakhilun tahta bai'i ma laysa indaka, saboda ya shiga cikin cinikin ka sai da abin da bai gurinka. Ya ce illa annahu juwiza, sai dai tare da kiyasi bai yarda da wanga ciniki ba, to an dai halatta shi li wurudil ahadisi sahihati bizalika, saboda hadisai da dama ingantattu sun taho suna gwada halacci. Wani ina son shadda ga Ramadana, farkon watan Ramadana, bandur 5, nawa za ka sai da mini su? Misali akwai mai sana'a, kuma kawai dai akwai mai tahe-tahe nai zuwa Ghana, zuwa Malabin da sauransu ko Benin, sai ku kashe magana, sai ka kawo kuɗi ka bashi. Ya ce to duk da hadisai ko da kiyasi bai tabbatar da, saboda ya yi kama da wancan da aka hana, akwai ɗan rudi-rudi ciki. Ya amshi kuɗi ya tahi ya tahi, an barka wangalan, baka da kuɗi baka da haja. An ka ce ga kiyasi an yi kiyasi ne akan waɗancan abin da muka bai ulgarari da an ka hana, to kiyasi bai da shi ba, amma shi an samu matsala, ya samu nassoshin hadisai su tabbatar da shi. Ya ce wa ayatul Madinati fi suratul Baqara dalatu ala jawazihi. Ya ce ayat suratul Baqara ta kusan ƙarshe, ya ce mai nuni ce akan halaccin wanga ciniki, kama ruwiya an Ibni Abbas radiyallahu anhu, kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki yarda da shi. Wannan abin da ya shafi wannan abin ga gaba guda kenan, shine assalam. Ya tabbata saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Don haka.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Kuma.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Gaskiya.
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه.
Na'am.
ولا يبخس منه شيئا.
Gaskiya.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا.
Au kuma.
أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Haka.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Gaskiya.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما.
Na'am.
أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Gaskiya.
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا.
Haka.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Haka.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا.
Gaskiya.
إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Haka.
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Gaskiya.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Na'am.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Gaskiya.
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Kuma.
والله بكل شيء عليم.
Sura guda kenan ko? Wannan aya ita ce adawal suwaril, adawal ayatil Qur'anil Karim. Duk ayoyin Alqur'ani ta hi kowace tsawo. Akwai ayoyi masu tsawo cikin Alqur'ani, amma wannan ita ce mafi tsawon ayoyin Alqur'ani mai girma. Wannan ya gwada mana Allah ya ba bashi muhimmanci, mu'amala muhimmanci. Duk da ayan mu'amala ta na saye, na bar ma, na ranta ma, na bi ka, ta hi kowace tsawo cikin Alkur'ani kenan. Allah ya gwada mana mu'amala tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya mu'minai, idza tadayantum bidaini fakatubu. Idan kuka yi mu'amala basantaka tsakaninku, fakatubuhu ila ajalin musamma.
ila ajalin
Ku rubuta wannan abin zuwa ga wani lokaci a matsaci. Wane don Allah ba ni har ƙarshen wata bata taso ba. Ba ni har ran 30 ga wata aka rubuta, ko ran 2 ga wata, sabon wata, ko ran 25, kowa ya samu albashi, a rubuta ajali. Ba ni har Allah shi ba ni babu. Ina fatan an gane. To mu kaka na muka yanzu. Sai ya ɗauka an gama ciniki, ya ɗauka zai ba da mai sai ci to ina zuwa. Da Allah wannan ya halatta? Wallahi bai halatta ba. Da Allah mu gyara mu'amalar mu. Rashin bin shari'a cikin mu'amala yana kawo tasgaro ga al'amura. Bayanin da za mu samu cikin babin ga zai tsoratar da mu ga wannan. Kaga kamar a in ka neme shi kila bai yarda, sai kaga bari ka ɗan sa shi. Sai an gama ciniki ka ɗan waya ka ce to wallahi ko kuɗin nan ban samu hitowa da su ba, ka ɗan bugi aljihu. Duk Allah ya sani tun da niyyar ka bashi ka to ɗauka. To saboda Allah a daina yin haka nan. Dan uwa ya ji kunyar ka, ga bai kamata ya ci ma wani da Allah aje ba. Kai ma ka ji kunyar dan uwanka, kai mai abin da ba daidai. Wani bashi nika so inda hali, ban sani ba ko kuna ba da haji saboda abubuwa sun yawa. Wani har yaushe bashin mi, ka faɗi abin, ka faɗi kuma zuwa lokaci. In ya, amma ka yi nazari wane, saboda ba ni son yi wahalshe ka, saboda na san abubuwan ga tsawowa na kuka yi, kuma jibi ku koma ku ɗauko in kun samu kuɗi. Ka wa ɗan uwanka shi ma nasiha wajen saye.
Manzo Allah ya yabi mutumin da in ya tahi saye nasiha, in ya sayar nasiha. In ya tahi saye da nasiha ba da nuhin ya sa dan uwansa cikin kwayi ba. Haka in ya sayar kuma da nuhin alkhairi. Allah ya ce in mu'amala ta ga muku ta bashi, fakatubuhu ila ajalin musamman, ku rubuta zuwa ga ajali ambatacce. Me yasa aya ga ta sauka? Hadisin ga da za mu karanta cikin wanga babi. Aka ce an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, an samo daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki yarda da su, kala ya ce kadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lil madinata. Manzo Allah ya zo Madina bayan ya yi hijira, hijirarsa da Makka shekara ta 13 da aikinsa. Sai wasu abubuwa suka faru na dai an gallaza, an hana ma dangi ne, an sa su hurumi, an yi komi, duk wanda ya imani da shi a gallaza mai, su Bilal a ƙona su ga rana, a yi musu komi na duk dai aka Allah bai ce a ce mai baka ɗaukar mataki, ya ce a ba umurce ni ba wallahi. Sai da sun ka yanke hukunci aka zanna da Daru Arkam, aka yanke hukunci ko Daru Arkam ne shin ko Daru na Dawa? Daru na Dawa ne an ka zauna. Su manzo Allah su Daru Arkam bin Arkam. Suka a sai da kahirai suka yanke hukuncin, suka zauna ɗakin gidan shawara, suka yanke hukuncin ɗaya abubuwa guda uku. Qur'ani ya ba labari cikin Suratul Anfal cewa mutumin gafa mutanen gana karuwa ɗaya suka ya fai zagin abubuwan bautan ga namu. Kun san shi kafiri shi ka kare Allah ne, shi ko mumini Allah ne ka kare shi. Eh, don haka shi ka ta faɗa, shi ka ta kare martaba Allah ne. Wa kana al-kafiru ala rabbihi maza? Zahiran. Shi kafiri shi ka tanyo Allah ne, don Allah ne ba na gaskiya na ba, bai da kudura, bai da ɗaƙa, bai da mashi'a, bai da komi, Allah banza na. Wani lokaci banza ta ma, don yanzu wanda ya bauta ma Shehu Ahmad Tijjani cece shi mi yayi? Bai nan. Yana ina? Wace ƙasa hike? Kaga hauragiya ɗai shi. Haka yake kamar mutumin da yau kayan icce kasuwa ya to ya kashe ce shi Allah ne ya taimake shi. To shine nan sai suka yanke hukuncin cewa yaron ga wallahi in muka bar shi duk lalata mu da yaran zai yi. Matan mu su bi shi. Kun san mata sun yi taushin zuciya. Su da sun ji an faɗi abu zai zuciya sai ta kariya. Shi yasa ba a sa su shaida wajen ka sata ko wani da su ce yo idan Allah ga ainihin zai zabban shawa wallahi. Allahu akbar. Wanga ka ai kowa ya san bai sata wanka ji ka gane tausayi. Ina fatan gane ba a sa su shaida wurin nan. To shi na nan ga sai aka ce suka yanke hukuncin cewa a je mitin, aka yi mitin, aka ce a kashe annabin nan ko a ɗarme cikin gida ya bar haɗuwa da mutane, don wurin Makka wurin zuwa ne lokacin umra da lokacin hajji. Tun a jahiliya, tun da ɗai, tun zamanin Annabi Ibrahim da ya kira wurin da ya zama mai ibadanta, kuma ƙaruwa ɗaya ka ta yi har zuwa ranar tashi alkiyama. To shi na ɗayan uku suka ce ko dai mu kashe shi, ko mu ɗarme shi, ko mu korai. Aka ce in kuka korai daɗin baki ne zai samu wata jama'a. Ka ai aka ce a ɗarme shi, aka ce ‘yan mutanen na ‘yan ɗaukan maraina. Mumini yana iya ganin ko da rai ne zai shiga cikin halin ƙaƙani kai ce shi ɗan uwa ne. Al mu'minu bil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. In kuka samu ba haka nan muke ba, mun yi kuskure. Addini ma haɗa mu da mumini da ɗan uwa ne mumini kamar gina guda suke. Ta ƙasa ita ka taro, ita ka tattalar ta sama, ta sama ita ko ka ba da tanyo ga ta ƙasa ta yi kariya. Ina fatar an gane. Sai su aka ce wallahi yan ɗaukan maraina duk inda muka ɗarme shi garin ga billahi sai sun bi dare sun ɗauke shi. Aka ce to me an mahita? Aka ce a kashe shi. Kowace kabila, Banu Hashim, Banu wa kaza kaza, kowa su kawo mutum guda a haɗa, kowa ya kawo samari ne da takubba a haɗa, sai su je su yi mai kashin mutum guda. In yan uwa ne sun kace ba su yahe ba, sai a biya su diya. Diya ba ta wahal da jama'a gaba ɗaya. In yaƙi suka so kuma ba su yi ma jama'a gaba ɗaya. Sai an ka yanke hukuncin wannan lokacin shekara ta 13 da aike. Sai Allah ya umarce shi da ya yi hijira ya koma Madina. To kafin ya zo Madina ne ya samu mutane Madina suna ta aiki haji, ya kulla alkawali da su, sun ce mai in garin ku ya buwaye ka isko mu, za mu tanye ka, abin da ka raba jini da nama zai raba mu da kai wallahi. Sai Allah maɗaukin sarki da aka yanke wa shawara ta kashewa, sai Allah ba shi umarni cikin dare cewa ya yi hijira. To bayan ya yi hijira ɗin nan ya zo Madina, da ya zo Madina sai ya isko su.
Shine Abdullahi ɗan Abbas yake ba mu, ya ce lokacin da manzo Allah ya zo Madina, wa hum yuslifuna fi simari as-sanata was-sanatayn, ya isko su suna ba da rance, ba da rancen kuɗi, amma fi simari, game da a biya su da 'ya'yan itace, ko fi tamri ga wata ruwaya, ga dabino, za su ba da kuɗi in kakar dabino ta yi a biya su da wannan abin. Kamar yadda 'yan, me ake ce ma mutanen gana masu noma, kadada. Mutumin kadada zai zo yana son noma, babu taki, babu kuɗin mai. Sai ce da Allah Alhaji Namadi, kuɗi muka son a ba mu je mu yi noma. To ya za a yi? Sai ce da shinkafa zan ba su, ka bani 50,000 ina baka buhu 5, ko ka bani buhu 70, ai 70,000 ina baka buhu 7. Kaga ba su kai 10,000 ko sun kai 10,000 ko?
Sun kai.
Sun kai ko? To sai a shirya sa, ko kuma a saye shi ƙasa ya ɗan sauke saboda son buƙata, saboda kwaɗan shi Alhaji ya ɗan ga lalle lokacin nan shinkafa tana yiwa ta yi haka nan, ya ji ƙarfin basuwa, sai a ce na sai dan maka buhu 7,000 7,000, sai a amshi kuɗi 7,000 7,000 ga buhu, sai a biya. Kai ka basuwa ka jira shi wata 4. To su ko manzo Allah ko da ya zo isko su Madina, abin nasu mai tsawo ne, suna ba da rancen kuɗi akan a biya su da ƴaƴan itace, ko kuma in aka ce ƴaƴan itace ya yi umumi, kowane iri kenan, inabi ne ko minana. In aka ce fit tamri kuma ya taƙaita ga dabino kawai. Kowanne suna yi zango na shekara ɗaya, wasanatai ne har shekara 2. Faƙala sai ya ce masu, ya ce haka kuka yi? Ce to man asalafa fi sam fi sam fi sam fi sam fi simarin ko fi samarin, wanda ya ba da rance da a biya shi da wasu ‘ya'yan itace, to falyuslif fi kailin ma'lum, ya ba da rance a ma'auni sananne, a ce taiki 5 ko kuma masaki 5 ko kuma kwano 100. Ina fatar an gane. Kailin ma'alumin, in abin da aka ba da, abin da ake awo ne ku da sikeli, kamar irin su mai, ya ce wa wazni ma'alumin ila ajalin ma'alumin. Kalima uku ko? Wanda ya ba da rance cikin ku ya ba sai fi kailin ma'alumin wa waznin ma'alumin ila ajalin ma'alumin. A ba sai in abin da ake auna na kamar kayan ci maka, a auna shi da zakka sananniya ko buhu sananne ko algarara sananne ko taiki sananne. A ce wane taikin mu da ka sani, zan baka taiki 10 akan abu kaza, akan kuɗi kaza. Sai a yi ciniki a shirya su. Ko kuma abin da aka aunawa a ce zan baka, ka bani diron guda, zan baka buhu kaza. Ko za ka bani jikka kaza na taki, za ni baka, ka bani kuɗi kaza zan baka, ko ka bani jikka kaza zan baka shinkafa buhu kaza. Akwai inda aka basuwa buhun shinkafa, buhun takin zamani. Buhun shinkafa, buhun takin zamani. Wani lokaci sai bara Allah ya kaddari masu wannan sana'a sun ci riba sosai, irin su mai girma Alhaji Alu ya tafi, Allah shi sa su more. Ana samu wani lokaci ka ba da buhunka akan 7,000 7,000 lokacin da taki yake da sauƙi, sai a ji ko da za a biya ka shinkafa ta kai buhu 12, 12,000 ko 13,000. An ci riba ko ba a ci riba? An ci riba. Bara shinkafa sai ta yi tsada, sai Allah ya kaddari masu wannan sana'a Allah ya ba su, kuma ya halatta. To shine manzo Allah ya ce ya kayyade da ba su haɗe aka yi habbadi. Ya ce to a sa abin nan ma'auni sananne da za a biya ka waɗanga kuɗin da ka basuwa, ko buhu sananne, ko taiki sananne, ko zakka sananniya, kuma zuwa ga lokaci ambatacce sananne. In aka yi haka nan babu komai. Alhadisu muttafaqun alaihi. Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun haɗu akan wannan magana ta ba da kuɗi bashi a biya mutum da wani abinci ya halatta. Ya halatta ka ba mutum kuɗi yanzu ka ce mai shadda kaza mai kaza ni ka so kusan sallah, saboda lokaci na aka ciniki shaddodi, ko shadda kuɗi kaza da baka kawo min turame nau'i kaza, ko ya Cote d'Ivoire ko ya Ingila ko da sauransu dai. Yanzu dai ku yarjejeniya haka ba da haka nan ka karɓi kuɗi yanzu tun baka samu ba, ya halatta. Daɗa kana sana'ar ta shadda ko ba ka yi, kana sana'ar ta noman rani ko ba ka yi, Shi dai musulunci ya halatta ku yi wanga sharaɗi, ka ce a baka kuɗi wata 3 ko wata 4, lokacin da ake samun shinkawa za ka biya da shinkafa buhu 10. Ya halatta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kenan shari'a ba ta duban nan zuwa gaba ko ta waje ko ta yi ƙari.
Ba ruwanta. Ko da an ka zo ɗin nan an sai ka sai da buhunka 7,000 7,000, sai ko da kaka ta sai an ka isko 15,000 5,000. Ka ce yo yo na ga bone Allah. Ina da gane. Ka ce noma bashi ko bone. To bashi ɗaya za ka yi, ba wani abu, kawai kida yawa ɗaya za ka yi, buhuwa na ya ninka, kowane buhu ya jawo mai wani buhu. Bai shiri ba ba wallahi. Ciniki na kun kai lokacin nan ka sai dan mai ya biya ka kuɗinka. Kai in sana'a za ka yi kafin wannan lokaci, wasan iyaka riba da ka samu. Duk da ya halatta kai amfani da kuɗi zuwa ajali ambatacce, kai ko in tattai ta yi cikin kayanka sun kai mugu mugun tsada, ƙoƙari dahi kai dai za ka yi ka miƙa mai kai. Ina fatar an gane. Eh, to wannan kenan. Shi na ya ce wannan an ittifaki a kansa cewa lil Bukhari, ga lafazi na Buhari shi kadai ba na Muslim ba. Man asalafa fi shay'in, ma'aiki ya ce duk wanda ya ba da rance cikin wani abu daga cikin abubuwa, aka yi tankirin kalima, kowane irin abu na ka ba da sattun sa, kace ga kuɗinka kana son abu lokaci kaza, ya ce to kowane iri na a yi shi da ajali ambatacce da kuma adadi ambatacce. Ina fatar an gane. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya halatta. Don haka yanzu yan noman kadada sun samu mashiga, suna iya su ta yi wurin suna madi su yi ta amsar taki ko kuɗi ko wani makamantansu. Su yi ta amsar kuɗi su ta, ya halatta. An gane? Ba wannan ya yi kama da harkar ɗauke, amma ba su yi daidai da ɗauke ba. Wani wuri sun yi daidai, wani wuri ba su yi ɗauke ba. Ɗauke da wurin jahiliya, abin da aka in haci ya ƙare mutum, sai ya je gurin mawadaci sai ya bashi dame 10. Wata sifa bata yarda, shari'a bata yarda ba. In kaka ta yi kamar dan mai ka amshi dame 10 kamar da 20. Wata sifa tsohon haci garai ya kai in kai shi aka yi kasuwa bai daraja, sai lalura ta baka da kai sai ta saka lokaci, don Allah Alhaji bani dame 10 na hagga kaka in mai dan maka. Shi lokacin samun sabon kariba na gare, don nashi sunana ya yi shekaru, kana bi dan mai raba ka da shi. Ina fatan an gane. Sai a buɗe ruhewa, duk wanda ka son ɗauke to a ɗar mamai. Kowa ya giyar na ita zai ɓoye zo ya ɗar muka mata ya kawo. Mugga suka cewa dame guda duk dame biyu. To wannan na dame guda duk dame biyu bai halatta ba. Don an ce abin nan sai ya zama mislan bi misli ko? To kaga nan in an kan ninka ma mutum game da ci maka, ka amshi abu guda ka ce sai an biya da biyu, to wannan bai halatta ba. Amma ya halatta a ɗarme duk ruhewa a ɗauka dame duka dame ga kaka, dame duka dame ga kaka, tsohon haci na a kawo ma sabo, ya halatta. Ina fatar an gane. Kaga yayi kama da wannan, amma sun ɗan samu bambanci saboda wagga cimaka ce da cimaka. Amma kun ga wancan ma ai kamar taki da shinkawa, ai su ma wani nau'in abin manfa'a ne da manfa'a. To shi yasa aka ce fi shay'in, cikin kowane irin abu kai wannan cinikin na kulla mu'amala da mutum ya halatta, amma dai a kayyade mai ajali kuma a kayyade mai ma'auninsa a san ko nawa ne. Hadisin mu na biyu aka ce wani Abdurrahman bin Abza, an samu daga Abdurrahman bin Abza wa Abdullah bin Abi Aufa da Abdullah dan Abu Aufa radiyallahu ta'ala anhu ma, Allah madaukakin sarki yarda da su, kala sun ce su biyu, kunna nusibul maghanim ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna samun ganimomi tare da ma'aiki an je yaƙi. Wa kana ya'tina anbadu min anbadi sham, sai yanzu wasu manoma daga cikin manoman Sham sai su zo muna. Fa nuslifuhum, sai mu ba su rance fil hindati, mu ranta musu kuɗi game da abin da ya shafi alkama. Madina ba manoma bace, Makka ba manoma bace, ina fata an gane. Sai a isku su sun an je yaƙi sun samu ganima, ga su cike da kuɗi. Kila maintaining ɗin kuɗi wani lokaci wuya gare, kuma ka je ka samu wani abun sai wani lokaci matsala. Sai dai kawai su ko mutanen Sham sai su taho Madina, su ko manoma ne, sai su zo sai su karɓi kuɗi su ce za a ranta muna kuɗi kaza ga kaka za mu ba da kaza. To shine ce sai su zo muna, fanuslifuhum fil hindati wa sha'ir wa zabib, sai mu ba su rance akan su biya mu da hinda alkama da sha'ir wa zabibi da inabi. Wa fi riwayatin wa zaiti, a wata ruwaya mu ba su rance akan su biya mu da mai. Don Madina ba su da abin tatsan mai saboda ba su da Ba su da sauran nau'ukan kayan noma, duci naka gugar duci, sai ɗan wuri ɗan ɓangarora kaɗan, amma dai nan kusa ga mannin garin Makka da garin Madina babu wani wurin noma. Ya ce ila ajalin musamman, amma za mu yi wannan zuwa lokaci ambatacce. Kila sai aka ce akana lahum zar'un, sai aka ce ma waɗanga sahabbai guda biyu, Abdullahi bin Abi Rafi da Abdurrahman bin Abza, sai aka ce musu to halan waɗannan da kuka ba bashi ga su kawo muku alkama ko su kawo muku sha'ir ko su kawo muku mai halan manoma, halan suna da shukoki. Don nan mun ga kunan ba ku da shi, su can suna da shukoki. Kala suka ce ma kunna nas'aluhum an zalik, mu ba mu tambaya su suna da ko ba su. Kaga kenan har da wanda bai da ana iya mu'amalar ka da shi. Yanzu misali kamar yadda ka san in aka ce gwamnati ta to ba da bashi, waɗanda ka towa amsar bashi sun yi masu noma yawa. Eh? To in dai za a yi sa ka'ida da kyau ka biya, ko baka noman ka karɓi wannan bashi, kana da wata sana'a da ka yi halatta. Ina fatar an gane, ba lazim ba ne sai kawai noman. A ai sana'o'i yawa gare su, kuma wani bai gane komi ga noma, amma wata sana'a ba, wata sana'a da duk ya samu jari yanzu yana kada mai noma. Don kafin mai noma ya yi imani ya shuka ya tsare shi kasuwa duk ya dan samu abin da ya toye shi wani kuma ya aji wani abu, ko ba haka ba? Don haka shi yasa shi shay'in din da aka ambata ya ba eh.
Gwamnati in ta sa sharɗi cewa manoma za a ba ha, amma ni kuma na je na ce eh, ni ma manomi ne, amma ba manomi ne.
Shari'a ta halatta duk da an yi waɗanga ba a tambayi wasu ko noma ko wani abu ba. Dama dai taimako na ta ce talaka su yi ta talauci ko in dai ka san tsakaninka da Allah a lokacin nan da an ka sa na biya kana biya ba matsala. Duk da ka ana tambayar su shin suna da shuka ne da kuka yi ba su rance akan su biya ku da ci maka, ya ce a ma kunna nas'aluhum an zalika, mu ba mu tambaya suna da shuka ko ba su da noma suka yi babu ruwan mu, amma dai manoma ne. Amma dai shin wannan abin suna da gonaki ko dai a'a, mu dai za mu dai ba su da nuhin abu ga ajali. Kun ga ya nuna mana ya jama'a, mutanen dauri hatta da jahilan suna da cika alkawari. To min same mu yanzu cikin musulunci imani ya yawa, karatun Buhari, karatun Muwatta Malik, karatun sira da komi muna karanta tarihin magabata, amma kuma ɗabi'un mu su canza ba. Karatun mu yayi auki bai ba, ya kamata mu gyara saboda Allah. Mumini ya zama mumini, mai zuwa makaranta ya bambanta da wanda ke rayuwar jahiliya. Wallahi mutanen nan da wuri zaka ga mutumin su ya yayo haci ya ɗauke shi ya biya mutumin nan, sai dai ya hari gaba ko sai dai ya tai zuwa Gwanja ko Chad bi da ku, amma bai hana abin nan da ya ranta lokacin nan da ya same shi, wallahi yana biya. Kamar yan mutanen nan da kuka gani suna kadada ƙauyawa suna biya, wani tun gona aka zuwa a amshi wannan abin ya dawo ya yi subun. Dama wannan lokacin ranci yana da maslaha gare shi, bai da haci. Kamar nan irin gehen wuraren da ba su da gonaki kulo kulo ɗin, dama zaman fadama na zaman suna sun kai ke duwatsu an manni gare su, ba su da gonaki. Amsa kuɗin nan da ya in taki na ka ba zuwa zai ya sai zai amshi ton guda gare ka je sai da jikka 10 ya sai gero da dawa. Jikka 10 ɗin ga suna zai yi amfani da su, ya sai da su, su kuma cikin su ya ɗiba ya sai fetur ya ɗauki guda 7 ya sa ga shinkafa ta. Ana bi na ton guda. Ya raba ya sai haci, ya raba ya sai mai saura suna zai kai fadama. Don haka nan ka nan duk da aka ce ba a tambaya kenan, duk mutumin da aka san imaninsa ya kai yana da abin ga garanto wanda aka aminta da shi. Don irin abubuwan ga sai an yi garanto ko? Duk da Allah ya faɗa can cikin sura ya ce akwai abin na akwai garanto, ko ba shi na aka nuhi da mina na Allah ya ce fakatubu ila ajin wal yakatub bainakum katibun bil ilmi bil adl wala ya aba shuhada'u wala ay katuba idza menene Ai ka gani wannan ya nuna ana son a samu masu shaida da garanto wanda zai tsaya ma wanga in aka gane ga lalura ta kan mai diya ta za ta yi aure babu dubara ƙwarai, sai yan uwa su to su rantan mai, yana iya noma, sai yan uwa su taho su yi mai tsaye su ɗaukan mai bashi, sai su sa hannu su yi signing cewa mu za mu biya.
Bil adl. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah.
Kaga ana wannan ya nuna muna ya halatta ai garanto. Ina fatar an gane. Don haka ayar ya kamata wani lokaci ku samu Malam Hamza ya fassara muna ita a ji wannan bayani da take ɗauke da shi. Shahi guda ce cikakke, ilimi mai yawa na mu'amala take ɗauke da shi. Don haka Allah Ubangiji ya yi mana jagora ya sa mu dace. Don haka nan ga ana iya ba da kuɗi akan lokaci kaza a kawo min abin ga controller, abin ga jarka kaza. Ana iya ba da Kuɗi lokaci kaza, watan 2, farko watan 2 ka bani jiro 3 na fetur saboda in yi noman rani ko wani makamanci hakan ga duk ana iya yi. Ina fatar an gane. Ya ce babu tambaye su. Rahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ya ce hadisi mu na uku. Ya ce an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an samo daga Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki yarda da shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, kala ya ce man akaza amwalan nasi yuridu ada'aha addallahu an. An ɗauki kulki yanzu. Dama in an kai abin da adda wuya to shari'a za ta biyo ta ɗauki sanda ta riƙe. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya karɓi dukiyar mutane bashi, yuridu ada'aha, yana da nuhi ya biya cikin zuciya, don inna mal amalu bin niyyati ko wani daga da wani lokaci ga wallahi bari mu tayi mu amsa la ilaha illa wallahi ni a amsa Allah ko a biya mu, ai dukiya ai kayan mu na Allah, ko ba haka wani ta ci ba, wallahi kayan mu na ba wani biya, wallahi ni na amshe su wallahi nan ni da su. In ji muka ce wallahi a nan nan zan miƙa ruwan su wajen malabi mi zai kenan sai shi su zai yi. To kaga wannan wanda ya karɓi dukiya in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da nuhin biya, addallahu anhu, Allah zai biya mashi, zai taimake shi akan biya. In kuma ya mutu Allah Ubangiji ba zai sa a ce mai an hana shi shiga aljanna saboda ya ɗauka da nuhin biya, sai Allah ya kaddai aka samu matsala rasuwa ta gitta, to wannan Ubangiji ba zai azabtar da shi da wannan bashi ba saboda ya ɗauka da kyakkyawan niyya, kaddara ta gitto. Illa dai sai a bincika cikin kayan gado shi akwai biya sai a biya, amma Allah ba zai hana rayuwar shiga aljanna ba saboda ya ɗauka da kyakkyawan niyya. Yace amma wa man akazaha, wanda ya karɓi dukiyar mutane, yuridu itlafaha, yana nuhi ya talafa dukiya ya lalata, bai biya, ya ɗauka ta wajen ɗauka da nuhin bai biya, manzo Allah ya ce tun nan ya halaka kai ne, atalafahu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki zai sanya talafa da nakasa cikin dukiyar nan da ya karɓa ba da nuhin biya ba. Rawahul Bukhari, shi ma wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Kenan wancan abin da aka ce ai Allah ya sa tsaro gare shi ta hanyar narkon ga in ka ɗauka ba niyyar ƙwarai ba tun nan Allah zai nakasa abin nan, kamar yadda manzo Allah ya ce yadullahi ma'a sharikani, hannun Allah yana tare da natanyo da sanya albarka yana tare da mutum biyu masu tarayya, malam yakun ahaduhum al-akhara, matuƙar ɗayan su bai ha'inci guda ba. Kai kuɗi wanga tsaron shago, kai kuɗi wanga yawatowa, ko ba haka ba, wanga ya ba da 500,000 ka kama sana'a, ka je lolo, ka je ina, ka dawo, hannun Allah na tanyo na sa albarka saboda kun yi musharaka, ka kawo kuɗi wanga ya ba da ƙarfin jiki nai, hannun Allah na tanyo yana cikin sana'an nan taku, malam yakun ahadu mal akar, matuƙar ɗayan ku bai fara yaudarar guda ba. Idan mai tsaro ya fara ɗiba yana ɓoyewa a ce mai wallahi hattarawa ne, kaga wani haka nan an kai hita tsila, sai ka fara ɗan sayin tuwaki kana ba ta wata gugun ka tana ma kiwo, ko ba haka nan na akai ba. To wanda garan nan kasuwanci shikenan ka lalata shago, ko ka so ko baka so ba sai ya nakasa, ba yanda za a yi sai ya nakasa. Haka shi ma mai dukiya idan ya sa ha'inta ga wanda suka mu'amala, shi ma yayi nuhin kamar ya ce a ta yi da nan gaba in muka kasuwanci ya tsaya za a tsaya a zauna, bai da nuhin komai, sun ya kai sun ya kai ya ta yada kai sai kawo halar banza can wata rana ya kore ka. To yana da nuhin wannan cikin zuciya ta yi, Allah zai kawo mai talafa cikin arzikin nan. Shi yasa kuka gani mu buɗe shago 30 ba su wuce wata 10 sai mu rufe, saboda ba mafi yawa ba da kyakkyawan niyya aka yi ba, kuma mu'amala ana yin ta da rashin tsare amana da kiyayewa. Tsaro aka yi, tsarewa aka yi, sai da abu ya kai sana'a haka take kamar ɗan dukushin jaki. In ka kama shi tun yau yana ɗan jariri yana da babban goshin nan, ka aza mai katanyan mangala sai dai ya faɗi bai ne ya kare, haka ne? Amma in ka yi hankuri kana kora ta da yaggiya kana sa shi gaba, kana zuwa ka dawa da shi, har wata rana ka aza mai yan mangala yan karama, har wata rana ka aza mai yan mangala babba, za a kai inda za ka aza mangala ka hau, ko ba haka ba? Haka harkar kasuwanci take, maintenance za a yi. Kakka ce yau yau duk da ka samu shago yau za a fara canjin tuwayi, sai mu yarinya waya, sai mu yarinya guru, ka gane ko wannan sai a tun nan ka nakasa abu. Ba riba abin da ka hita bai kai riba yawa ba. Ba kowace haja adda riba mai yawa ba. Ina fatar an gane. Yanzu kalli mai sai da credit ₦10 na ya kabi ga kowace jikka guda, ko ba haka ba? Yaushe na an ka samu kaci shinkafa wazo biya da sahe, sannan da yamma kuma kai abin nan ka canye wazo biya nawa kenan? Biyu ko uku gaini. To nawa na riba nawa na an ka canye?
Kaga in baka yi hattara ba cikin yini cinikinka bai kai abin da ka ci ba. Kahin a jima wata 3 sai shago ya roshe. Shi ko dan adam da dukiya matsala gare, ya ga abin na an to an yi bincike ya ga 500,000 an kasa sun dawo 300, yana ci gaba da kawo abinai ko ɗanai na kana gani ya ɗauki canji. Don haka nan dan Allah duk da annabi ya tsoratar ya kasa ya tsare, ya ce ya halatta mu ranceceniya da taimakekeniya har zuwa wani zango a ɗiban ma wani lokaci, amma don Allah kai da kyakkyawan niyya, in kai kyakkyawan niyya Allah zai baka dama wa da ka biya bashi. Na Aisha ta kasance tana cin bashi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci bashi da kyakkyawar biya da kyakkyawan nuhi, wala yazalu ma'ahu zahirun, bai gushewa yana da mataimaki daga Allah wajen tanyo ne ya biya bashi. Ta ce don ɗai wannan ta samu kullum tana da mataimaki daga Allah maɗaukin sa tana cin bashi, ba wani wata matsala ka damuwar ta ba, don ɗai ta samu wannan mataimakin daga Allah. Don haka nan ga kun ga in an kyautata Allah zai shiga ciki, in kuma aka muna na niyya to daga nan an samu matsala. Allah ya tsare mu da muna na niyya. Wannan hadisi shi ma rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Sai hadisin mu na gaba. Wa an Aisha radiyallahu anha, an samu daga uwar mu'mini Allah shi yarda da ita, kala ta ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inna fulanan, cewa lalle wani ba yahude, qadima lahu bazzun, ya dawo daga Sham, qadima lahu bazzun min Sham, ya dawo yana da wasu tufahi daga Sham, wasu sakakkun tufahi ɗin kaku. Falau ba asta ilaihi, wasu sun ce ya dudduka ne yake saidawa, da ka aika mashi, inji uwar muminai, zuwa gare shi, fa akasta minhu saubaini bi nasi'atin ila maisaratin, ka karɓi tuhahi biyu bashi zuwa Allah ya kawo yalwa. Da ka yi haka da wallahi abin ya yi kyau. Ta ga kila lokacin nan manzon Allah Yorubawa sun fara taso mai, ina fatar an gane, ko da yake bai kamata kalimar ka ta dauri ta ko? Eh, to bai kamata ba. In aka ce dauri wani Yorubawa sun taso mai, ana nufin ragga sun taso mai, ba ana nufin wai ita kabila kanta ba. Wata rana ni ce mani wallahi Yorubawa sun taso mi, sai ce wallahi ƙara su. Ni ce to sai inga Allah ne ka ƙara su. To amma dai kalimar ba ta yi ba, duk da wata kabila ta da ake zaune da ita lahiya ta suna musulunci, kun san kabilu ƙasar Yoruba sun yi kowa musulmi da yawa, ko ba haka ba? To kan ga bai kamata da wanda dangin ka da adda musulmi masu yawa ka jingina mashi wani abu na ƙasa ba. To sai ya zama dai ta ga manzon Allah kamar ragadu da dai sun dan taso mai. To sai ta ce mai ka je ka karɓi. Ashe mace na ba mutum shawara game da al'amuran rayuwar shi. Ashe mace abokiyar shawara ce. Manzon Allah ne da aka wa wahayi, amma so da yawa yana amfani da ra'ayoyin matan shi, kuma wallahi bai yi kiji ba, sai ya zo ya aika ma mutumin nan. Shine an ka ce fa arsala ilaihi, sai ya aika ma mutumin nan. Famtana'a, sai ya ce bai bai yabba yahude ne, yana cike da gilli ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu al-Hakim, sai sahabbai suka yi ta faɗa, don mi kaza dan iska kaza kaza. Sai ce a'a wallahi mutum yana da haƙƙi ga abinai, ma'abuci dukiya yana da haƙƙi ga abin shi, wallahi bai yi mini laifi ba. Kun ga ya nuna mana manzon Allah akwai sauƙin rayuwa, ya bi shawarar mata ya je ya nemi bashi, ya gwada mana ɗaukar bashi ya halatta ko bai halatta ba? Da bai halatta ba manzon Allah ba zai je bi ɗai bashin tufahi ba. Sannan ya gwada mana kuma in ba a bashi bai hasala. Ni na faɗa cewa ne kai wallahi wani komi ban sake tambayar wani. To ba haka nan na ba, mutum da abi ne baka san uzurin da aka ba. Haja da ka gani an kasa kai ka ɗaukar ta banza, wallahi ba banza take ba. Haɗarin da ka gani hajar yana bisa gare ta aka ci. Sannan yana yiwa bashi ya ɗauko jibi da ta ɗan faɗa ɗan abin da ya gama na ya ɗiba ya lalura ta yi, ya yi lalurar ƴan uwa nai, shi na zai gama. Don ya hana bashi duka ka ji ciwo ne, saboda mi baka san iyaka abin da Allah bisa ga wannan sana'a ba. Ina fatar an gane. Don haka ɗan uwanka in ya ce wani don Allah, ya ce wallahi wani an banda zarafin basuwa, don Allah ka ji ciwon ɗan uwanka. Ina fatar an gane. A gane yadda mu'amala take abu ne mai sauƙi, ba a faɗa da mutum don abi ne, ba a gaba da mutum don an nemi abi ne bai basuwa ba, ba a sanya shi wani abin bakin ciki. An gane. Don haka sai manzo Allah ya ƙyale wannan mutumin, aka ce akhrajahu al-Hakim wal Baihaqi wa rijaluhu thiqatun, kuma mazaje wannan hadisi amintattu ne. Muna da lokaci mu ci gaba? Kamar muna da ko?
Lokacin kira ya.
Eh?
Lokacin kira.
To bari mu yi hadisi guda sai mu yi kira sai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an samu daga Abu Hurairah Allah madaukakin sarki yarda da shi, kala ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ce az-zuharu yurkabu bi nafaqatihi idza kana marhuna. Mun kawo kenan ga magana abin da ya shafi dama an yi magana salamu da bashi can ko To an gama su, yanzu an kawo game da harka abin da ya shafi jingina. Jingina, menene jingina? Jingina ita kuma wani mu'amala ce, wata 'yan mu'amala ce wadda take akan amfani da ita wajen samun sauƙi tsakanin 'yan uwa. To in aka samu wannan jinginar, to akwai ƙa'idoji. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka ba da jingina, kamar ka zo bi ɗan kuɗi don mutum ya aminta, ka ce wani don Allah ga ragona ina son ka bani 10,000 a jibi, saboda ya ɗan ji ƙarfin baka, don yana yiwa kila in baka yi haka nan ba bai jin ƙarfin basuwa, kuma ragon ga baka da mai saye na yau, babu kasuwa kusa, kuma ga lalura ta kama. Ko kuma wani don Allah ga fanda na, ko kuma wani don Allah ga mota ta, ko kuma wani ga saniya ta, kamar masu mu'amala da dabbobi kenan, ko tunkiya. Ya ce to manzo Allah ya ce in aka yi jingina, fa zuharu abin da abbai, kamar irin raƙumi ko jaki ko mota ko wani abu, amma mota ba ta saba mana saboda ba a yi mata haƙi, amma shi dabba dole sai an ci, sai an kawo mai ruwa, ko ba haka ba? Ya ce to azharu bai, in aka mallaki bai ta hanyar jingina, saniya ko raƙumi ko jaki, ya ce yurkabu, ana iya hawansa in na hawa ne, bi nafaqati, sanadiyar hakin da kai mai da ruwan da kai mai da kasarin da ka bashi, wahalar da kai mai, to ka ɗebe wahalar ka bisa bai dai, ka hau ka tai gona da shi, ka hau kai yan wasu lalurori bisa gare shi. Ina fatar an gane. Idza kana marhuna, in an ba sai jingina. Yace sannan walabnu durri yushrabu bi nafaqati, sannan hakan nono mai gudana ga bisa mai nono, ana tatsa a sha saboda hakin da an kai mata da tattakar da aka bata da dusar da aka bata, to ana ɗiba madadin wannan, ana ɗiba nonon ta a sha a sai suwa saboda gobe a sau mata dusa. Iza kana marhunan, shi ma idan wannan dabba ya kasance jingina. Wa alal ladzi yarkabu wa yashrabu an nafaqata, ya zama wajibi akan wannan da zai hau raƙuman nan ko zai hau jakin nan ko zai hau dokin nan, ya zama wajibi gare shi. Wa yashrabu, kuma ya zama wajibi ga mai tatsan nonon nan na tunkiyan nan ko saniyan nan, an nafaqatu, ciyarwa ta zama wajibi gare shi. Kada ya bari ta ji yunwa, ba dai yana tatsar ta ba, ba yana hawan wannan raƙumin ba, ko yana yawan jida bisa gare shi, to yunwa kan bar taso bai tsare mai cikinsa. Ya ce rawahul Bukhari, wa Imam Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Na'am, dan wa ka so ka ce?
Malam, to tana ciki ta aihu wuri ne?
Eh?
Eh, tana ciki ta aihu wuri ne.
Eh, in tana ciki sai dai kai ta tsada nono, ka bari diya ta sha, ka sha nono.
Ɗan nawa?
Dan nan na mai abuna. Na mai abuna. Ko su haka ya ce naka na. A na mai abuna. Ga hadisi na zuwa mai faɗa muna. Eh? Ya ce wa anhu radiyallahu anhu. An samo daga gare shi, shi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki yarda da shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce la yughlaqur rahanu min sahibihi allazi rahanahu. Ba a kulle jingina ga wanda ya bashe ta. Lahu gunumuhu, shi adda ribar da an ka samu ga wannan, wa alaihi gurmuhu, kuma kan shi hasara za ta faɗi. Ya baka jinginar dabba, sai dai Allah ka ta yi kiwo da ita, ka kai ta daji ta yo haki, ka dawo ka tatsa, sai dai ta faɗa, sai dai ta yi daidai da wani rami, tana sauri sai dai ta kare. Wai hasara mai abu, ina fatar an gane. Mai abu yayi hasara, ba a cewa a shi kenan sai ai ma kimar ta kabi, a'a, dama tsaron dukiyarka ya kawo ta ga hannunka. Lahu gunumuhu, shi mai abu shi adda haihuwar da yayi, amma kai an halatta ma ka ci gwargwadon wahalarka, amma haihuwar da ta yi da sauran tijarar da ka ci gaba da yi da ita, kila mota ta an ka baka an ka ce amma don Allah dan gyara ta, saboda gaskiya tana abin ga kaɗan na baka inji, to in ka sa kuɗinka cikin ta ya halatta ka ɗan ɗauki mutane zuwa birnin Kano. Ka gane ko? Amma in ba ta da komi, duk abin da jinginar da ba a wa tattaka, ba a bashi ruwa, ajewa ɗaya aka yi, riga ajewa ɗaya aka yi, hula ajewa ɗaya aka yi, ka gane? Gida baka ba sai haya, ko mai abu ya ce maka ba da haya, a'a, ba dai kuɗinka ya amsa bai ce ga gidana, kullewa ɗaya za ka yi ka riƙe makulli. Ina fatar an gane.
Idan Allah ya kaddari gidan nan akan 10,000, 500,000 shike, ya koma miliyan 10, har yanzu gida na yana, in dai lokaci ya baka kuɗin ka 200,000, gida na yana nan gare shi. Ko da abin ya hauhawa yana ga hannunka, wannan abin zai koma ga mai abu ne. Ina fatar an gane. Ya ce rawahu Daral Qutni wal Hakim wa rijaluhu thiqatun, illa anna al mahfuza inda Abi Dawuda wa ghairihi irsaluhu. Aka ce mursalin hadisi ne. Ta wannan shine hujjar jamhurul ulama, suka ce kenan in an ka baka jingina baka amfani da ita. To hadisin can na Buhari ai ya yi shi inganci, kuma ya tabbatar da in dai jingina tana wahalshe ka, ya halatta ka ci amfanin ta. Don haka nan su jamhurul ulama suka ce a'a, ba amfani da komi nashi, kamar yadda ya zo na a cikin abin ga Ithaful Kiram. Ya ce wa qala al jamhur la yajuzu lahu al intifa'u min ar-rahan bi shay'in, bal al fawaidu lirrahini wal mu'nu alayhi. Shi ka biyan wahalar abinai, kuma shi ka wahalar da za a yi ta haƙƙi da sauransu, shi ka kuma bai cin komi, bai tatsa insani ta in an tatsa sai suwa a ajima mai abu. Jamhuru haka suka ce. Amma malam ya ce wannan, ya ce wal hadisu hujjatun alal jamhuri, amma hadisin ga na Buhari hujja ne akan majority din malamai, duk da manzon Allah ya ce wa zaharu yurkabu bi nafaqatihi idza kana marhunan, wal labnu daru yushrabu bi nafaqatihi idza kana marhunan. Kaga wannan duk da ga magana ingantacciya, to ba a tunkuɗe magana, ba a tunkuɗe ta da magana mai rauni. In ga hadisai ai sun yi ta'arudi, wanga ya ce ana yi, wanga ya ce ba a yi, to za a dubi wanda ya inganci. In ga wanda ya inganci shikenan sai a yi. Don haka hadisin Buhari ya hi na Daral Qutni wanda aka ce mursalin hadisi ne, riwayar tabi'i, babu sahabi tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da muka samu kenan. Don haka jingina ta halarta don amintar da kuɗi dawowarsu, keɓance irin yanzu.
Akramakallah.
Na akaram kallah.
Aka bani jinginan mashin.
Eh?
Aka bani jinginan mashin.
A sai ka je ka jingine cikin gida.
Na sa mai.
Eh?
Na sa mai mai.
A baka sa mai mai. Baka sa mai mai, akram kallah. Da an baka shi ja ɗaya za ka yi ka saka cikin gida. In mota ce jawo ta ɗaya za ka yi sai ka kulle ka faka ka ruhe ka kai makulli cikin gida ka aje, baka sa mai. Ko ya yi maka izini, malumman Malikiya suka ce ko izini ya yi maka bai halatta ba. Yau saboda ka aje a yi sanadiyar talafar dukiyar ɗan uwa. Don yanzu in ka je ka yi jigila da ita ta faɗi ta halaka, wa ka biya? Kuɗin ka yan kaɗan na 200,000 na motar miliyan guda ta halaka, wai asara. Don haka duk abin da ba a ba haƙi, ba a sa ba shi ruwa, ba a biyan kuɗin gadi gare shi, to ba ka ɗiba komai. Amma in gida na sai an yi gadi nai, in haja ce sai an yi gadin ta, to madadin kuɗin wannan wahalar da ka kai ta biya mata ya halatta ka ci amfanin ta. Ka samu ɗaki biyu ka ba wani haya saboda ka ɗan ci amfani, kai kuma ka rinka samu abin biyan haya. Ina fatar an gane.
Akramakallah.
Na'am.
Wajen wannan jingina.
Eh.
Kamar irin bankoki da ake ba su jingina.
Bankuna.
Eh, ka san kayan da aka bayar da jingina ya kai kuɗin da mutum ya ansa.
Ya.
Ya kai kuɗin da mutum ya ansa.
Na'am.
To in mutum ya kasa sai su ɗauki kuɗin na gidan su sai suwa. Su cire kuɗin su ba su ma kuma ba su mai da canjin mutum.
A to wannan ai ga annabi ya yi, sun saba ma annabi. La yughlaqu menene rahanu ko? Eh, an sahibi ai bai halatta ba, jahilai ne. Shi na musulunci ya faɗa mana abin da daidai. In ajali yayi baka biya ba, za a ƙara ɗan an baka wani shauri a ce ma to lokacin mu da muka yi alƙawari ya biya ya yi. In a lokacin da aka ɗan ƙara ma bai yi ba, sai a ce to ka sai da kayan ka, ba mu kayan mu, ka ɗauki sauran kuɗi. Haka za a yi, ba su ka sai suwa ba. Wannan ta hanya ce ta abin ga bunukun rabawiya, dama bi da suka za su tsoci jininka. Don haka suna ma iya ƙyale ba su tambayar ka har sai abin ya wuce don ya zama bashi mai tsanani. Amma dai a musulunci in lokaci yayi za a tuna maka cewa alƙawalin mu ya cika wane. Ya ce to don Allah wane ƙara min sati 2 ko sati ko wata guda. In ya ƙara lokacin shi to wane gaskiya yana da buƙatar kuɗin nan, sa haja ka kasuwa sai ka biya ni. Sai a sai suwa, sai a haɗu a sai suwa, ka ɗebe kuɗin ka sai ka mai da mai saura. Wancan da bankuna kai in dai haka nan suka yi ban sani ba. In dai haka nan suka yi to sun yi zalunci. Shi yasa bankuna suna karewa.
Assalamu alaikum malam. Ba haka yadda ya ce ba haka nan suka ba haka nan suka ba gaskiya.
Wa alaikum assalam. Wato ga bankers. Awo wasalu ahla zikiri min kaga na suka yi.
Kamin banki ya sai da gidanka, wallahi sai an yi an yi an yi an kai ƙarshe.
Eh. Na'am.
An tabbatar da baka biya, ka yi zalunci da yawa. Saboda suna da provision na bad debt.
Na'am.
Akwai wanda in sun ka tabbatar da bashin nan lalacewa na yi ana yaye shi.
Na'am.
Amma wanda ya zanna ganganci na da izgili, to kuɗi tun farko in za a yi wa gidanka kuɗi, in ina 100,000, sai su ce to su ba su ɗauka ne 100,000.
An ka tashi ta sai suna yiwa mai saye ya nakasa shi, su sa shi 70,000.
Ba 70,000.
70,000. So in ka yadda, sai kuma a baka fom, ka yadda cewa in ka ƙi biyan bashin ga, a sai da gidan.
A sa ka sa hannu.
Sai ka sa hannu. Ka ga da yadda ka kenan. Sai haka nan, sannan ko an yi haka nan, sai an yi tafiyan matakai matakai, a bi ka ka biya, a bi ka ka biya, sai in ka gyara.
Sannan a je.
Sannan cikin 100 da ƙyar a samu gida guda da an sai su.
Gaskiya ne. Ka ji a malam cewa mutane mu adda matsala. Ko bara na shiga wani rikici da aka yi birnin Kano tsakanin ɗan madami da wasu mutane. Ban ji daɗi wa da mutumin da ya yi ba wallahi. Ban ji daɗi ba ko kaɗan. Akwai nau'i na zalunci ciki. Na yaba ma ɗan madami ga wannan kadiya. Don haka gaskiya mafi yawan mutane suna da rauni. In hulɗa ta haɗa ku sai su ga kamar abu. Balle mu da ka ɗaukar bashi mu yi aure. Ai mu ƴan ƙunar baƙin wake mu. Wallahi mutum ya ɗauko bashi wai yanzu kawai sai yi amarya ta yi to zaman ne. Wai wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wallahi tawakkali ga bai. Ina fata gane. To Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya nan insha Allah, sai jibi Allah kai mu na rai sai mu dosana. Abin da muka karanto daidai Allah shi amfane mu da shi.
Ina da tambaya guda.
Tawo.
Wajen sana'a. Kamar abu da yake da kirkirce akan ƙirga in za a sai suwa. Kamar misali kuli-kuli haka. Sai mutum ya kawo min shi cikin roba babba.
Kamar me?
Kamar kuli-kuli misali.
To na gane.
Ka san ana ƙidaya irin 7 naira 20. Amma sai ya kawo min cikin kwano babba.
Ya ko genge guda.
Eh. An riga abin nan sai mu yi ciniki.
Na'am.
Bayan mun ƙare ciniki sai ce je anjima zan samu kuɗin ba. Ko da ta wuce, kan ta dawo sai na ƙirga. 20 20, sai na ga kawai bai yi ba. Da ta dawo sai na ce rance kuɗin nan ban samu ba. Da aka wuce. Ina wanda ya haka da
Ba cewa haka yi baka samu ba. Faɗa mai kaka duk da abokin mu'amala na. Abin ga na ƙirga na iske kuɗi na da ni saye shi. Ban hita ma na abin ga. Don haka ɗayan biyu dama in aka samu gabnul fahish cikin ciniki mun yi shi aiko? In aka samu gabnul fahish, ɗan ha'inta mai ɗan dama, ba irin cikin 500 a samu wazobiya ta ƙaru ba. A cikin 50,000 a samu ɗan abin da ya shafi kamar naira 500 ko naira 1000, ba shi ba. A samu gabnul fahish, abin da aka sai su a 7,000, ka sai dama mutum shi 12,000. Ka gane? Kuma gashi kasuwa ko ina 7,000 yaka gudana. In ya gano yana dama ya dawo maka. Don haka shi ma abokin mu'amala irin wanga ba ƙarya za ka yi mai ba, sai ku kai raddin ƙarya da abin ga. Bai'ul kali'i bil kali'i kenan. Shi ya ha'ince ka sai da ma juzaf. Kai kuma ka yi ƙarya ka ce ai kuɗi nan ba su samu ba. A'a, ce ka ƙidaya abin ga bai kai ba wallahi, bai kai kuɗin da ka saye shi ba. Don haka kana buƙata a walwale cinikin ka saboda ka fahimci in ka saye shi ka waɗi. Ka gane? Ko ya karɓi abi nai ko a sake ciniki na, a faɗa, ka faɗa mai yanzu na kaza na annan. Kuma ni biɗa riba na ni kai. Don haka in kana bar mini ka rage mi in samu riba in sai, in baka sayan duk da sana'a ta ni kai, na fasa sayan nan karɓi kayan ka. Ina fata ka gane a karɓi kallahu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.